Minal Walamin, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Al'amin bai yi bacci ba sai da yayi sallar asuba, bacci yake yi sosai, ya kashe wayoyinsa kar a dame shi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ummi ta aiko musu da breakfast, Farda tea kaɗai ta sha. Ta zauna a falo cikin shigarta ta atamfa, riga da skirt. Ta yi kyau. Kallo ta kunna ko zai rage mata wannan damuwa da take ciki. Minal tun da safe ta koma gida, ta yi kewar umminta sosai. Ummi na kicin tana aiki, ta ji an rungumo ta ta baya. "Ummi na, na yi kewar ki." Ta juyo tana kallon ‘yar tata, ta ce, "Ni ma na yi kewar ki." "Allah Ummi, kwana 3 nan ji nake kamar ma sati 3." Ta yi dariya ta ce, "Ɗazu babba ke tambayar ki." "Allah sarki babbana, bara na je wurin shi." Yana zaune a falon shi yana kallon news, ta yi sallama ta shiga. "Babba, ina wuni? Aminatu, kin dawo?" "Eh babba, sannu da dawowa. Yauwa, ya jikinki?" "Da sauƙi." "To Allah ya sauke ki lafiya." "Amin." A ranta tana jin dama wurin haihuwa ma ɗan ya mutu kawai gaba ɗaya. Ta je sashin mami ta gaishe ta, ta koma sashin Ummi. Karfe 11 da mintuna 30 daidai AM, Al'amin ya farka. Addu'ar tashi daga bacci ya karanta, ya miƙe ya shiga toilet ya yi wanka. Ya fito ya shirya cikin sabuwar shadda, ya fesa turare, bai saka hula ba, gashin kansa na ta ƙyalli kamar ma ya shafa oil. Ƙamshin turarensa ya sa Farda ɗagowa ta kalle shi, idanuwanta cikin nashi. Wani kyau ta ga ya ƙara yi mata, sonsa na ƙara shigarta. Ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Ina kwana? Lafiya, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau. Zan je na gaishe da Ummi. Ga breakfast nan ta aiko. Sai na dawo." Bai jira cewar ta bai fice. Ranta ta ji mata babu daɗi. Wacce irin rayuwar aure ce wannan za su yi? Ta ga alamar bai san ma meye aure ba. Ya zama dole ta ɗauri aniyar gyara zaman su kafin a yi nisa. Ummi da Minal na zaune a falo suna ta hira. Minal tana cin wainar fulawa, sai kiran yaji take. Ummi ta ce, "Ki rage cin yaji ko don lafiyar cikin ki fa." "Ummi, wallahi sai na ji ina son yajin ne sosai. Idan ma ban ci ba kamar zan mutu haka nake ji." Sallamar Al'amin ta hana Ummi ba ta amsa. "Ummi, ina kwana? Ango, kai ne da safiyar nan?" "Ummi, ƙarfe 12 fa." "Ai ango an san su da kulle." Yayi dariya. Minal ta tamke fuskanta kamar bata taɓa dariya ba a rayuwarta. Ta ɗauke fuska kamar ma bata san da zuwan shi ba. Tana ci gaba da cin wainar fulawa. Shi ma ya ɗauke kai yana miskilanci. Ummi ta ce, "Al'amin, ina zuwa." Ta miƙe ta bar falo. Ta yi haka ne ta ba su fili ko za su ɗan yi magana. "A daina cutar mun da yaro ta hanyar bashi yaji," ya faɗa yana kallon TV. Harara ta watsa masa ce, "Sai mutum ya cire cikin ya mayar kansa in baya so a yi abun da aka dama. Ba za a mun iko ma da abun da yake jikina ba ehen. A shirye nake ne mummunan saɓawa wanda ya taɓa lafiyar bebe na." Wata dariya ta saki tare da jan dogon tsaki. Ba abun da ya sa ni, babu kuma abun da ya tsana a rayuwarsa dama sama da tsaki. Ransa ya ɓaci da ta ja masa tsaki. A fusace ya juyo ya bige plate ɗin da ke hannunta. Ya matso dab da ita har tana juyo bugun zuciyar shi. Ya zamana na farko kuma na ƙarshe da zaki mun tsaki. Duk da ta tsorata da yanayinsa ta dake ta ce, "Idan na yi me zaka mun? Ko fyaɗen zaka ƙara mun?" Jikinsa ne ya sanyi, ya juya ya bar falon. Ta ce, "Wallahi da ni kake zancen, kuma shegen cikin nan banda Ummi wallahi da sai na zubar da shi, na ga ta tsiya." Yanayinsa ya tabbatar wa Farda ba lafiya ba. Ɗakinsa kawai ya wuce kai tsaye. Farda ta miƙe ta bi bayansa, zama ta yi kusa da shi, ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Allah ya huci zuciyar ran mijina. Ganinka cikin damuwa ni ma yana sa ni a cikin damuwa." Ajiyan zuciya ya sauke, ta ce, "Ka ɗan yi murmushi mana ko na ji sanyi a raina." Murmushi ya yi, Kana da kyau, murmushin mijina yana da kyau," ta faɗa tare da ɗaura kanta akan kafaɗarsa. Rungumo ta yana jin natsuwa na saukar masa. Tabbas ya yarda Farda kaɗai za ta taimaka wurin dawo masa da natsuwa da ya rasa a rayuwarsa. Farda lamo ta a jikinsa tana jin kamar ma su kasance haka har abada. Jinsa a wani yanayi yasa ya raba jikinsa da nata, bata so haka ba. Ta yi murmushi ta ce, "Mu je ka ci abinci." Babu musu ya miƙe bi bayanta har dining table. Chips da miyar ƙoda ta yi serving ɗinsa, ya ci babu laifi, suka zauna a falo suna kallo. Khalil.
Lafiya ta fara samuwa ko? Yana fita ya je masallaci. A kullum da tunanin Minal yake kwana, da tunanin Minal yake tashi. Yana roƙon Allah ya cire masa soyayyarta, ya sa ya manta da ita a rayuwarsa, tamkar bai taɓa rayuwa da ita ba. Mahaifiyar shi ta tunkare shi da maganar ya je ya ga 'yar ƙawarta ko za su daidaita. Ya ce ta bashi lokaci kamun nan ya ƙara murmurewa. Ta amince tare da masa fatan alkhairi kasancewarta ta uwarsa. Sati ɗaya da auren Farda da Al'amin, zaman lafiya suke, but ma babu abun da ya shiga tsakanin su na auratayya domin bai neme ta ba. Al'amin ɗakin sa yake kwana. Farda abun nan na damunta, tana jin kunyar yi masa magana kuma. Ta miƙa al'amuranta zuwa ga Allah, ta dage da addu'a. Duk wata kulawa da mata ke ba miji to tana yi mishi. Shi ma yana ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗaura mishi, banda ma hanyar shaɗa shimfiɗa da ita, ko kuma in ce banda hanyar saduwa, amma duk wani nauyi wanda yake akan shi yana saukewa. A tare suka koma ofis. Al'amin ya ce dole ta riƙa sa hijabi kar wani ma ya ganta, kuma hijabin har ƙasa. Bata masa musu ba kasancewarsa shine mijinta. Ta ji daɗi yana kishinta sosai. Na kasa gane kanki, kwana biyu duk kin canza. Mafus, yau zan faɗa maka abun da baka sani ba, cewar Laila. Ta zayyane masa komai tsakaninta da Al'amin da irin son da take mishi sosai. Ya ji babu daɗi a ransa, ashe shi kaɗai ke hauka a kanta. Ya dake ya ce, lallai ma kin kai sheɗaniya, kuma ma ba ƙaramin so kike ma Al'amin ba. Ina son shi. Ina son shi sosai saboda yayi tsari da irin mazan da nake buƙata. Yana da kyau, yana da aji, babban abu kuma kuɗi. Ina son na aure shi na mallaki dukiyarsa. Mafus dariya yayi da jin zancenta na ƙarshe. Yace, kina son mallakar dukiyar Al'amin? Tace sosai, shine babban burina. Ya nisa ce, to ki ajiye soyayyar da kike masa a gefe. Aminu ya wulaƙanta ki ba sau ɗaya ba. Ko ya aure ki ba zai daraja ki ba. Ki zo mu haɗa kai mu mallaki dukiyarsa gabaki ɗaya. A ɗan tsorace ta ce, ta ya hakan za ta kasance? Na tsani Aminu tun ranar da ya ɗaga hannu ya mare ni a gaban jama'a. Dama tun asali bai mun ba. Ina aiki ne kawai a ƙarƙashinsa. Ina so ki dawo aiki a nan kamfani, ki nuna kina son ci gabansa, ki shiga jikinsa sosai yadda zai yadda da ke. Ta haka kawai za mu cimma burinmu, shikenan an gama. Ta faɗa tana shu'umin murmushi domin ta ji daɗin wannan shawari da aka kawo mata, wanda a da bata kawo shi a tunaninta ba. Al'amin na zaune a ofis yana ɗan duba takardu. PA ya shigo ya ce, sa, ka yi baƙuwa. Wace ce? Ta ce she is your classmate. My classmate? Ya tambaya da mamaki. Yes sir. Okay, let her in. Laila ta shigo fuska a marairaice. Laila, you again? Ya faɗa irin yana mamaki ɗin nan. Ka yi haƙuri, ba na zo ne na takura rayuwarka ba. Tunda na ji labarin aurenka na fitar da kai a raina. Na san kai ba rabona ba ne. Ya ji ta bashi tausayi. Ya ce haka ne. Na zo ne ka taimaka min. Wani irin taimako? Wurin da nake aiki ne aka kore ni. Shine nake so ka taimaka ka ɗauke ni aiki. Ta faɗa tana matsar hawaye. It is okay, Laila. Ina takardun naki? Ta fiddo da su a jaka ta miƙa mishi, ya dudduba ya ce, na ɗauke ki a matsayin PA na. Zan canza ma present PA position. Farin ciki ya lulluɓe ta kamar ma ta buga ihu. Ta ce na gode, na gode sosai sa. Ba komai. Call me with my name. Ai yanzu ka zama boss ɗina. Ya murmushe ce gobe sai ki fara aiki. Ta ƙara mishi godiya ta fice a ofis ɗin tana farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Ofis na Mahfuz ta nufa. Ta sanar da shi, ya ji daɗi sosai, ya kuma gargaɗe ta akan ta iya takunta kada ta bari a ga alama ko wani dama. Minal tana son jin labarin Khalil tun bayan rabuwarsu, bata sake jin komai akan shi ba. Shiri ta yi ta ce ma Ummi za ta je gidan ya Mubarak. Ummi ta ce to a dawo lafiya. Yaranta ta tarar a falo suna ta wasa, suna ganin ta suka rungume ta. Ta fiddo chocolate a jaka ta ba su. Maganar wa nake ji kamar terminal? Anti Nusi ta faɗa tana fitowa daga ɗaki. Ni ce anti, na yi fushi kwana biyu kin watsar da ni. Ba haka ba ne anti. Swat, ku je waje ku yi wasa ko? To momi, suka fice waje. Na ji abin da ya faru, ban ji daɗi ba. Anti, a kullum da baƙin ciki nake kwana nake tashi. Zan haifi yaron da ba ta hanyar aure aka same shi ba. Za a haɗa ni aure da wanda na fi tsana a duniya. Haƙuri zaki Minal, ki rungumi ƙaddara. Allah yana sane da ke. Murmushin takaici ta yi ta ce anti, ina ya Khalil? Yana nan yayi rashin lafiya, amma yanzu alhamdulillah sauƙi ya fara samuwa. Cike da damuwa ta ce anti, dan Allah ki kira mun shi na gan shi. A'a Minal, ki haƙura da Khalil, ki yafe ma Al'amin, ki dawo da soyayyar shi a ranki. Har abada ba zan taɓa yafe wa mutumin da bashi da tausayi da imani ba. Anti, dan Allah ki kira mun ya Khalil, magana ta ƙarshe zan yi da shi. Ta ƙarshe magana tana matsar hawaye.
Ta bata tausayi ta ce, "To shikenan." Wayarta ta ɗauka ta yi dialing number shi, ta ce tana buƙatar ganin shi yanzu. Ya ce fito. Fita wuya take mishi. Dan Allah ka daure ka zo. Ya ce, "To shikenan, gani nan zuwa." Ta kama hannu Anti Nusi ta ce, "Na gode sosai anti." "Ba komai Minal." Cikin minti 20 ya zo gida, ya shigo falo ba tare da ya lura da Minal ba. Ganin sa yasa zuciyarsa bugawa da ƙarfi. Anti Nusi ta ce, "Minal ke son magana da kai, kuma dan Allah ina so ka tsaya ka saurare ta." Ta miƙe ta bar falo. "Ya Khalil," ta kira sunansa. "Na'am," ya amsa a zuciyarsa na wani bugawa ba tare da ya kalle ta ba. "Me yasa kai saurin yanke hukuncin rabuwa da ni? Saboda ka tsane ni ko?" "Ko kaɗan ban tsane ki ba Minal. Rabuwa ita ce ta dace da mu. Ka tsane ni tunda dai ka zaɓi rabuwa da ni. Ban zaɓa ba, mahaifinki ya buƙaci haka. Minal, ko da a ce da sanin ki kika yi ciki, ƙarfin soyayyar da nake miki zai sa na yafe miki, balle fyaɗe aka miki. Wallahi zan iya auren ki ko da ma bayan kin haife shi." Kuka ta saki tana mamakin irin son da Khalil ke mata. "Haƙiƙa kai masoyina ne na gaskiya ya Khalil. Insha Allah za mu kasance da juna, ba zan aure Aminu ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga mun kasance da juna. Idan kika mun haka, kin gama mun komai Minal. Na yi maka alƙawari ya Khalil." "Shikenan. Amma ba zan tabbatar da hakan ba sai Baffa ya kira ni ya ce ya bani ki a karo na biyu." Ta ɗan murmushi ta ce, "Zai kira ka kuwa?" Ta ce ya bata numban shi, ya ce a'a. Baya son ya ƙara zurfafa a sonta. Ba shi da tabbas na aurenta. Bata so haka ba, but yadda ba yadda ta iya tunda dai ya ƙi yadda. Sun ɗan taɓa hira, ya tafi cike da so da kewarta, ya barta ita ma cike da so da kewar shi. Sai dare ma ta koma gida. Laila ta fara aiki a wannan consolio ɗin. Farda ta yi mamakin ganin Laila a ofis na PA ɗinsa. Ta tambaye shi, ya ce ita ce PA ɗin shi yanzu. Hankalinta bai kwanta da Laila ba ko kaɗan. Ta san definitely akwai abin da take shiryawa. Zuciyarta ta bata so take Al'amin ya faɗa son ta, shi yasa ta zo a wannan matsayin kuma ya aure ta. "Ba zan taɓa bari ya aure sheɗaniyar matan nan ba," ta faɗa wa kanta da kanta. Al'amin ya yarda da Laila sosai saboda yadda take nuna ƙwazonta akan aiki da nuna son ci gaban shi, kusan komai da ita yake shawara. Fadda ta zama 'yar kallo a yanzu, amma ta fuskanci yanzu Laila ba ta nuna wata alama na son Al'amin, hakan yasa ta ɗan ji natsuwa ya shigo cikin rayuwarta. Cikin Minal na ta girma, dan yanzu kan ya shiga wata na 7 za mu ce. Ta daina fita saboda tsegumin mutane, ana ta cewa tana da ciki. Asibiti kaɗai take zuwa akai-akai, tana kewar Khalil sosai. Idan Anti Nusi ta zo tana karɓar wayarta ta kira shi su gaisa a lokacin. Zaune take a falo, ba ta jin daɗin jikinta, ta kasa cin komai, cikinta ke mata zafi kamar ana hura mata wuta a ciki. Kankara ce a gabanta tana sha. Ummi na sashin babba. Da sallamar sa ya shigo falonsa, tana ta ji ta ƙi amsawa. Idonsa ya kai kanta, ta ƙara haske ta cicciko. Shan kankara take hankalinta kwance ba tare da tunanin komai ba. Ya ƙaraso gabanta ya fisge kofin kankaran da take sha. Ɗagowa ta ta watsa masa harara ta ce, "Malam, ya haka?" Bai ce mata komai ba, ya hanyar kicin. Mai aiki ya tara tarisina ta gaishe shi ya ce, "Ina Ummi?" "Tana sashin babba. Kada a ƙara bari Minal ta sha kankara." "To," ta faɗa cikin ladabi. Minal firij ta buɗe ta ɗauko wata kankara ta dawo ta zauna tana sha. Ransa ya kai ƙololuwa wurin ɓaci. Banda cikin da ke jikinta babu abun da zai hana ya mata dukan tsiya a wurin nan. "Minal," ya kira sunanta a tsawace, ko gezau balle ta amsa mishi. "Ban damu da lafiyar ki ba. Lafiyar ɗana ita ce damuwata. Daga ranar da kika haife shi, idan kin ga dama ma ki kashe kanki, ban damu ba." Maganganun sun sosa mata ranta sosai da zuciyarta. Murya kamar mai shirin kuka ta ce, "Dama tun ba yau ba na san baka damu da ni ba, tunda dai ka iya mun fyaɗe. Na san baka sona, baka ƙaunata, baka damu da ni da halin da nake ciki ba." Ficewa ya a falon, zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar maganganunta ba. Kicibus yayi da Ummi a hanya. "A'a, Al'amin, yaushe ka shigo?" Ya yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Ya ce, "Yanzu." "To, ya Farda?" "Tana lafiya. Gobe za ta yi muku yini." "To Allah ya kawo ta lafiya." "Amin. Ummi, dan Allah a daina barin Minal na shan kankara. Ba ta jin magana ne, kullum sai na yi mata faɗa, amma na san maganinta. To, za ni wurin babba." Mahfuz murmushi yayi yana duba takardu, ya ce, "Aikin ki na kyau sweetie. Wannan papers na filinsa da ke Bekaji ne." Laila ta ce, "Amma baka tunanin zai gane?" "Kar ki damu, zan sa a buga takardu na ƙarya mu ajiye masa madadin su." "Good, kanka na ja." Suka yi shewa.
Yau ya kama mu ɗan wala ko? Ya kamata a ce mun huta. Ya faɗa yana kashe mata ido. Ta yi murmushi ta ce, ni kaina ina buƙatar hakan. Ya yi dariya da farin cikin kasancewar zai mori garaɓasa a yau. Khalil ya je ya ga yarinyar da mamansa ta ce ya yaba da hankalinta, but san ma baya jin son ta a ransa. Ita ko ganinsa na farko zuciyarta ta kamu da son shi sosai. Ya ƙi mai da hankali sosai kanta, yana jiran Minal ta haihu. Ya ji daga gare ta, bai cire rai da aurenta ba ko kaɗan. Afra yau a gidan su Minal ta wuni. Ta san komai, tana tausayawa ƙawarta ta sosai. Afra ta ce, ni wallahi har yanzu na kasa gane dalilin da yasa ya Lamin yi miki fyaɗe, kina matsayin ƙanwarsa ciki ɗaya lokacin. Minal ta nisa ta ce, ni ma shine abun da ke min ciwo a fara. Babu irin roƙo da ban masa ba, ya ƙi saurara na. Wallahi Aminu mugu ne mara imani. A Aminal, gaskiya da wata a ƙasa. A yadda yake ƙaunar ki, na tabbata ko wani ba zai so yi miki haka ba, balle shi da kanshi. Dole akwai abun da ke faruwa. Dole akwai wani abu wanda ba za mu sani shi ba. Zuciyata ba za ta taɓa yadda da hakan ba. Ya zama dole ki haƙura tunda shi za ki aura. Ba zan aure shi ba a fara. Abu ɗaya nake jira, na haifi cikin nan kawai, na miƙa mishi ɗansa. Ni kuma na auri masoyina. Kina ganin su Ummi za su yadda? Na san yadda zan bullo wa lamarin. Ni dai ina baki shawara ki bi a sannu. Ta yi murmushi mai cike da ma'anoni daban-daban wanda ba zai iya misaltuwa a fatan baki ba. Mira, Auta, Mimu. To, yau kasancewar weekend babu aiki, Farda a gidansu Ummi ta wuni. Sun sha hira da Ummi sosai. Minal daga sannu babu abun da ya ƙara haɗa su. Hakanan ta ji ba ta son magana. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyar ta hankalinta kwance. Bayan sallar isha ya Alamin ya zo gida. Bayan sun gaisa da Ummi ya tambaye ta ina Minal. Tana ɗaki. Ya jikin nata? Alhamdulillah. Babba fa yana ina? A'a, ya fita. Okay. Ya juya kan Farda, tashi mu tafi. Ta miƙe tana ma Ummi sai da safe. To Farda, Allah ya yi albarka. Ta amsa da amin. Kwai ya ce ta soya mishi, cikin minti 10 ta soya ta kawo mishi tare da kofi. Yana zaune yana kallo. Ta durƙusa a gaban shi ta ajiye, ya kalle ta ya ce sannu. Ladabin da take ƙara burge shi da shi shine kullum in ta yi yake jin farin ciki. Ɗayar kujerar ta koma ta zauna ta tsura wa TV ido kamar ma mai kallo bot ba kallon take ba. Tunanin rayuwarta kawai take. Ya gama ci ya miƙe ce zan kwanta sai da safe. Ta danne abin da take ji a zuciyarta ta ce Allah ya bamu alkhairi. Ya amsa amin. Ya shigewarsa ta bi bayansa da kallo kamar ma ta fasa iyo. Siraran hawaye suka biyo gefen kuncinta. Ta yi saurin gogewa ta ce Allah kana sane da ni, ka kawo mun ɗauki. Na gaji da rainin hankali da kike wa mutane. Kullum zance ɗaya zai turo, zai turo. Mahaifin Laila ya faɗa cike da faɗa domin ransa ya yi mugun ɓaci ko kuma mu ce yana cikin ɓacin rai. Dadi ka yi haƙuri, wasu ayyuka ne suka hana shi. Na baki sati ɗaya ya turo, ko wallahi na aura miki wanda na ga dama. Ya fice a fusace. Hankalinta ya tashi da jin furucinsa, ya zama dole ta san abun yi. Ba ta son auren Mafus, ita ɗin ba Al'amin ba, ba ta jin za ta iya auren kowa in ba Al'amin ba. Lokaci na ta tafiya, abubuwa da dama sun faru. Laila bata taɓa ba da ƙofar da Al'amin zai gane suna wani shiri a kansa ba. Ta haɗa baki da Mafus ya aiko iyayen ƙarya suka je gidansu neman aurenta. Farda na haƙuri da halayyar Al'amin, ta san Allah na sane da ita. Minal cikinta ya shiga wata 9 daga cikin al'amuran da suke faruwa. Minal tunda ta tashi marar take murɗa mata a hankali, tana jin jikinta ba kamar kullum ba. Dauriya kawai take tana zaune a falo. Mai aiki na matsa mata kafarta da ta kumbura sosai. Cizon leɓe kawai take alaman ciwon yana yi mata zafi. Ummi ta kalle ta tace anya lafiya kike Minal? Bana jin jikina daidai. Sannu, ko asibiti za mu je? Kafin ta ba Ummi amsa ta ji wani irin azaba a maranta ya murɗe ya bayanta ya amsa. Bayanta ya ƙara riƙewa yana wani irin abu da bata san shi ba. Ummi na shiga uku, marata, bayana, zan mutu Ummi, wayyo Allah Ummi, wayyo bayata, Ummi marata na shiga uku na zan mutu. A ruɗe Ummi ta yi kanta, ta ce mai aiki ta kama ta. Suka ɗauke ta sai asibiti, a can mami ta same su. Minal ta sha wahalar naƙuda ba kaɗan ba, aƙalla ba a ƙasar ba awanninta 8 ta ɗauka tana naƙuda, sai da aka sa mata ruwa. Wurin ƙarfe 12 na dare ta haifi santalelin yaron ta fari ƙyal da shi. Mintuna kaɗan da haihuwarsa baccin wahala irin wanda bayan an haihu ya ɗauke ta.
Da labarin haihuwar ya zo masu Ummi, farin ciki ya lulluɓe su ba kaɗan ba, suna godiya ga Allah da ya sauke ta lafiya. Cikin bacci ya ji wayarsa na ringing kamar ma ba zai ɗauka ba. Ganin sunan Ummi ya yi receiving. Minal ta sauka lafiya, an samu baby boy. Farin ciki ne lulluɓe shi, ya furta alhamdulillah. Cikin hanzari ya shirya, bai bi ta kan Farda ba balle ya sanar da ita halin da ake ciki, ya figi mota sai asibiti. Su Ummi na zaune a ɗakin rungume da baby, Minal tana bacci. Ya sallama ya shigo. Ummi ta kalle ta ce, "Oh, har ka iso?" Ya murmushi tare da karɓar yaron hannunta. Ya kalli yaron shi ya ɗauko yaron ya ɗauko shi sak, babu abin da ya raba su. To, za mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.